Hukumar Alhazai ta Najeriya ta ƙara kuɗin kujerar aikin hajji da miliyan 1.900, inda yanzu kuɗin suka koma naira miliyan 6.800 kan kujera ɗaya. Hukumar ta ce hakan ya faru ne sakamakon tashin farashin dala, wadda da ita ce ake yin ƙiyasin dukkanin abubuwan da maniyyata suke buƙata. Mai magana da yawun hukumar, Fatima Sanda Usara, ta ce waɗanda ba su fara biyan wani abu ba daga cikin kuɗin kujerar ba za su biya naira miliyan 8 ba, saboda lokacin da aka fitar da farashin kujerar aikin hajjin bana dala ba ta yi tashin da ta yi a yanzu ba. Hukumar ta kuma ba maniyyata aikin hajjin na bana wa'adin zuwa 29 ga watan nan na Maris da ake ciki domin kammala biyan kuɗin. Waɗanda suka kasa biya suna da zaɓi biyu, ko dai su rubuta a mayar musu da kuɗinsu, ko kuma su ajiye kuɗin har zuwa shekara mai zuwa. Hukumar ta ce mutum 490,000 ne suka biya kuɗin kujerun a farashin baya daga cikin kujerun 750,000 da Saudiyya ta ba mahajjatan gwamnatin, yayin da 'yan kasuwa ke da kujera 200,000, wato masu tafiya da jirgin yawo. Fatima Sanda ta ce hukumar su bata yi haka ba ne domin hana mutane tafiya aikin hajjin bana ba. Burin hukumar alhazai shine ta cike dukkanin kujerun da aka ba Najeriya, amma idan yanayi ya zo dole a haka za a karɓa. Mun nemi hukumar Saudiyya ta ƙara mana lokaci, kuma lokaci yana ƙara ƙurewa, shi yasa aka ɗauki mataki idan akwai wanda zai taimaka musu to shi kenan. Idan babu kuma kowane alhaji sai ya biya. Hukumar ta ce tun a baya ta nemi tallafin wasu jihohin da masu hannu da shuni saboda ganin an ɗauke wa alhazai ko da kuɗin ciyarwa ne a misha'ir da sauransu, saboda abin ya zo wa alhazai da sauƙi. Ta ƙara da cewa idan an samu irin wannan tallafin shi kenan, idan kuma ba a samu ba to kowane alhaji zai cika kusan miliyan 2 kenan. A baya dai naira miliyan 400.9 ne hukumar ta tsayar waɗanda maniyyata za su biya, inda al'umma ke ta kira ga gwamnatin tarayya da ta ba da tallafin domin maniyyata su samu sauƙi. Sai dai hukumar ta ce gwamnatin ta bayar da nata tallafin a wasu fannonin, dalilin da ya sa aka samu sauƙi ma kenan, a cewar jami'ar. Gwamnan Kano ya yi ƙarin haske kan kuɗin da zai kashe a rabon abincin azumi. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ce ba gaskiya ba ne labarin da ake yaɗawa kan cewa gwamnatin sa za ta kashe naira biliyan 6 wajen rabon abincin buɗe baki a wannan watan na azumin Ramadana. Gwamna ya yi watsi da jita-jitar cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X a ranar Lahadi. Ya bayyana cewa naira miliyan 1 da miliyan 197 da dubu 70 gwamnatin sa ta ware domin aikin ciyarwa, saɓanin yadda ake ikirari. An rawaito cewa a bayan nan aka rinka cece kuce bayan ɓullar rahoton cewa gwamnatin Kano ta ware naira biliyan 6 a matsayin kuɗin da za ta kashe wajen rabon abincin azumi. Dangane da hakan ne gwamnan Kano ya yi kira ga kafofin watsa labarai da su rinka tabbatar da sahihancin bayani gabanin watsawa al'umma. A cewar gwamna, na lura da 'yan kwanakin nan da suka gabata akwai raɗe-raɗin da ake yawo a kafafen yaɗa labarai masu zargin gwamnatinmu da ware naira biliyan 6 a matsayin kuɗin da za ta kashe don aikin ciyarwa a watan Ramadan. Ina so in fito ƙarara in bayyana musu cewa haƙiƙanin adadin kuɗin da za a kashe a wannan aiki na ciyarwa shine naira biliyan 1 da miliyan 197 da dubu 700. Ina shawartar kafafen yaɗa labarai da su tabbatar da cewa sun samu alƙaluman su game da ayyukanmu daga majiyoyin da suka dace ba tare da fitar da rahotanni kan hasashe ba, in ji shi. An ƙwaci buhunan shinkafa 29 a hannun kwastam a Kebbi. Sun ƙwaci bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya da buhunan shinkafa 29 daga cikin buhuna 41 da hukumar ta ƙwace. Wasu da ake zargin fusatattun masu fasa ƙwaurin shinkafa ne sun kai hari kan jami'an hukumar kwastam da ke aiki a shiyar Yauri ta jihar Kebbi. Wannan na ƙunshe cikin wata takardar da kakakin kwastam shiyar Yauri, Muhammad Tajuddin Salisu, ya aika wa shugaban hukumar a jihar. Ya bayyana cewa wasu da ake zargin fusatattun masu shigo da shinkafa ta barauniyar hanya sun kai hari ofishinsu da ke Yauri, inda suka ƙwaci bindigar ƙirar AK-47 guda ɗaya da buhunan shinkafa 29 daga cikin buhuna 40 da hukumar ta ƙwace. Sai dai Salisu ya bayyana cewa bayan artabun da aka yi tare da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro, sun yi nasarar ƙwato bindigar da maharan suka ƙwace, amma fa dai shinkafa ta tafi. Ya ce sun samu bayanan sirrin da suka nuna cewa akwai masu fasa ƙwaurin shinkafa a gaɓar tekun Yauri. Ko da isar mu sai muka kama buhunan shinkafa 'yar waje 41 muka kai ofishinmu.
To bayan nan ne fusatattun masu shigo da shinkafar suka gayyato 'yan daba suka far mana ofishinmu, suka yi nasarar ƙwace buhuna 29 daga cikin 40 da muka karɓo. Sun ƙwaci bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya, amma mun ƙwato kayarmu bayan artabin da aka sha. Ya ƙara da cewa maharan sun farfasa motar ofishin, sun lalata na'urar sanyaya wuri da ƙofofi da tagogi da kujeru da sauran kayayyakin aiki a ofishin na kwastam da ke Yauri. Aƙalla mata huɗu ne suka mutu yayin da ɗaya da ta jikkata sakamakon turmutsutsun da ya ɓarke yayin da jama'a suka taru domin karɓar tallafin kuɗaɗe a arewacin Najeriya a ranar Lahadi. Wasu majiyoyi kuma sun bayar da adadin da ya fi haka, inda suka ce an kashe mutane 17, ciki har da yara. Mace-macen na garin Bauchi na zuwa ne a daidai lokacin da Najeriya ke fama da taɓarɓarewar tattalin arziki mafi muni a ƙasar, kuma a yayin da 'yan kwanaki kaɗan bayan da ɗalibai biyu suka mutu a wani taron kyautar da buhun shinkafa a garin Keffi da ke yankin tsakiyar ƙasar. Shaidu sun ce jama'a sun yi ta turereniya don su amshi kuɗaɗen, lamarin da ya haifar da turmutsutsun. Mun samu rahoto daga asibitin koyarwa na Abubakar Tafawa Balewa cewa an kawo mata biyar asibitin cikin mawuyacin hali sakamakon turmutsutsun da aka samu a yayin rabon kuɗi da mai kamfanin Shafa Holding ya yi, in ji kakakin 'yan sandan jihar Bauchi Muhammad Wakil. An tabbatar da mutuwar huɗu daga cikin matan yayin da ta biyar ke ci gaba da jinya a asibitin, in ji Wakil. Inda ya ƙara da cewa 'yan sanda sun fara gudanar da bincike. Wani ma'aikacin Shafa Holding, Shafi'u Umar, ya ce mutane 17 ne suka mutu a turmutsutsun da suka hada da yara 10 da mata bakwai. Mutane sun fi yadda ake tsammani, kuma waɗanda suka ci gajiyar tallafin sun yi ta ture-ture da ake bayar da tallafin, wanda ya haifar da mummunan turmutsutsi. Wani jami'in hukumar tsaro da ke wurin shi ma ya shaida cewa adadin waɗanda suka mutu ya kai 17. Yawancin mata sun zo daga nesa da kusa, wasu tare da 'ya'yansu, in ji jami'in da ya nemi a sakaye sunansa. Najeriya dai na ta fama da tashin goron zabin kayan abinci tun bayan da gwamnati ta janye tallafin man fetur tare da canjin ƙarfin naira a wani yunƙuri na bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Hauhawar farashin kayayyaki ya kai na mizanin sama da shekaru 30, wato kashi 31.7 cikin ɗari, wanda hakan ya sa mutane da yawa ba su iya sayen kayayyakin yau da kullum. Galibin 'yan Najeriya na rayuwa ne a ƙasa da dala 2 a rana, kuma da yawa sun daina cin abinci sau uku a rana tare da haƙura da kayan abinci irin su nama da ƙwai da madara. A farkon watan nan ne hukumar agajin gaggawa ta Najeriya ta ce an tsaurara matakan tsaro a ma'ajiyar abincinta bayan da wasu ɗaruruwan mutane suka wawushe wani kantin sayar da abinci a Abuja, babban birnin ƙasar. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su Instagram, TikTok, YouTube link, Facebook da shafin X.
ZTV Africa, nuni da baiwa da al'adun Afirka.